Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya kalau Mahmud.
Ina gajiya.
Ya mai jikin kuma?
To alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya bata lafiya. Har yanzu bata farfado ba?
Eh to ta farfado, amma dai kuma ta sake komawa bacci ne, amma da sauƙi insha Allah.
Allah ya yanke wahala.
Amin amin.
Ikon Allah. Kai. Allah hukumar lahula ajabun Allah ya yi miki wannan larura. Allah ya takaita wahala.
Amin amin.
Mahmud, me haɗin Zakiya da wannan mutumin da ya bata guba? Me halakar su? Ta san shi ne?
Eh gaskiya Hajiya ta san shi, amma babu wata alaƙa tsakaninsu da ita. Kawai dai mijin ƙawarta ne, kuma akwai wasu sirrika nashi da wasu abubuwa da yake aikatawa da ba daidai ba, wanda ya san ta sani kuma yana zargin kada ta gaya wa mutane. Shine ya yi ƙoƙarin ya ba ta guba.
Allah ku sai ya tona masa asiri. Insha Allah ba ta da hakkinsa. Ya cutar da ita?
Salamu alaikum. Sannun ku ko? Ya mai jikin? Alhamdulillah. To Allah ya ba ta lafiya.
Sannun ka mai jikin?
A ina ganin insha Allah nan da awa 2 za ta tashi. Idan ta tashi sai a ɗan yi ƙoƙari a bata abincin ta ci.
Masha Allah.
To Allah ya sa. Amma likita, dan Allah dan Annabi, wannan gubar da aka bata kana ganin cewa ba ta yi mata illa ba a jikinta?
A'a, babu damuwa, ai kun yi ƙoƙari tunda kun kawo ta akan lokaci. Kuma duba da maganin da muka bata, insha Allah za ta tashi.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah, kar ku damu. Malam Mahmud, idan babu damuwa na ganka mana.
Ah, definitely.
Okay, to bismillah.
Okay, thank you.
Mun gode ko? Allah saka da alheri. To ba komai.
Ko dai wani abu ne yake faruwa suke ɓoyewa?
Wallahi Hajiya, Allah shine ya sani.
To, Allah dai shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin, amin ya rabbi anti. Amin.
Allah ya sa dai guban nan babu wani mummunan illa da ya mata.
To, daga dukkan alamu dai kaman bai yi illar sosai ba, haka likita ya ce. Kuma ma ban bar asibitin ba sannan tabbatar ta farfaɗo da sauƙi sosai.
To, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Ni dai babu abin da zan ce wa Zakiya sai dai godiya. Kuma Zakiya ta riga ta wanke duk laifuffukan da ta min a baya ta gurin ƙoƙarin ceton rayuwarka da ta yi.
To anti, ni kaina gaskiya na yafe mata saboda ta yi namijin ƙoƙari sosai kuma ya kamata a yaba mata. Dan da ba dan ita ba da yanzu ina asibiti ko na ma mutu.
Tabbas da ba wannan zancen ake yi ba.
To, Allah ya ƙara mata sauƙi. Allah ba ta lafiya. Ni zan shiga daga cikin ɗan kwanta kaɗan.
A'a, Siyama, muna hira kuma kice za ki shiga ciki ki kwanta?
Kaina ne ke ɗan mun ciwo, zan shiga in kwanta.
To idan kin shiga ciki, ki sha magani kafin ki kwanta. Idan maganin bai yi ba sai mu tafi asibiti ko?
To na gode, ki gaida gida.
To za su je. Mahmud, ko dai Siyama kishi take?
Anya kuwa anti, Siyama ba haka take ba sam.
To, kaga dai ya kamata mu je mu duba Zakiya, har da ita Siyama. Don ba kai kaɗai Zakiya ta taimaka ba, har da ita ma ta taimake ta.
Wannan gaskiya ne, zan yi magana da ita, amma na san Siyama ba za ta ce a'a ba.
To shi kenan, ka sanar da ita don masa lokaci mu je mu dubo ta, kar a sallame ta ba mu je ba mu ji kunya.
Ba damuwa, insha Allah zan sanar da ita, sai dai akwai yiwuwar ita kanta Zakiyar nan da gobe za a iya sallama ta.
To ka gani ai. To bari in tashi in tafi, don kaga yamma ta yi kan rana ya faɗi ina hanya.
Sai dai kuma gashi ba mota a hannuna, tana gareji.
Mahamud, kar ka damu, zan tashi in je in hau keke mai kafa uku.
To mu je sai in taka miki ko? Ya Allah. Maganin mai tsafi. A'a. Siyama.
Na'am.
Me yake damun ki haka?
Ba komai.
Haba Siyama. Ya za ki ce ba abin da yake damun ki, ga damuwa ta bayyana ƙarara akan fuskarki.
Na shiga damuwa da na ji dakta ya yi yunƙurin salwantar da kai duka saboda ni. Kuma idan har na tuna cewa a da wannan azzalumin zan aura a matsayin mijina, sai in ji hankalina ya ƙara tashi.
A tunanina ba kamata ya hankalinki ya tashi ba. Kwantawa hankalinki ya kamata ya yi. Ki kuma gode wa Allah, ko in ce mu gode wa Allah da Allah ya kawo ƙarshen wannan azzalumin.
Kana ganin komai ya zo ƙarshe kenan?
A insha Allahu, yana fa hannun hukuma yanzu.
Allah ya sa, domin na ga a baya ma ya shiga hannun kuma ya fito.
Insha Allahu wannan karin kotu za a miƙa shi kuma akwai ƙwararan hujjoji a hannu.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma raba mu da mugun ji da mugun gani.
Amin ya Allah.
Yauwa, that reminds me. Anty Hauwa ta ce in sanar miki za ku je dubiyar Zakiya tare da ita.
Dubiyar Zakiya kuma? Kana ganin ya dace in je?
Kina ganin bai dace ki je ki duba ta ki mata jaje ba?
Ni a ganina ba ni da wani haɗi da Zakiya. Sannan idan ka yi duba da abin da ta yi min a baya, bai kamata in je ba.
Siyama, Zakiyan da kika sani a baya ba ita ba ce yanzu, ta canja. Sannan abin da ya faru a baya, ina ga ya kamata a yafe wa juna, a yafe mata. Please kar ki ce wani abu. Na riga na gaya wa anti cewa za ku je tare da ita. Ko so kike yanzu in gaya mata cewa ba za ki je ba ta ga kaman kin fi ƙarfina, ko ba zan gaya miki magana ki ji ba?
Shi kenan, to ba damuwa.
Ko ke fa? Allah ya miki albarka, Siyama.
Alhamdulillah. Ai jikin nata yayi kyau sosai. Ina ganin ma insha Allah zuwa anjima za mu iya sallamata.
Masha Allahu, mun gode sosai.
Babu damuwa. Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Na gode. Yawwa.
Allah ya da sa'a.
Allah ya saka.
Amin ya Allah. Amin wa alaikum salam. Hajiya Hauwa. Sannun ku da zuwa. A'a, zo ki zauna ke ga waje. Zauna mana. A'a, Hajiya Hauwa. Masha Allah.
Sannun ku, ina wunin ku?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Na yi farin cikin ganin ki.
Ya mai jikin kuma?
Jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Sannu da Zakiya.
Anty Hauwa, ina yini?
Ke kuma shi kenan ke ma kin ɓata shiru abinki? Manya kenan. Zakiya, ashe tsautsayin da ya same ki kenan.
Wallahi.
To Allah ya baki lafiya. Allah ya sa zakkan jiki ne. Sannu kin ji? Sannun ku, ya maganan jikin nata kuwa?
Da kin gama ɗazu likitan yake cewa ai insha Allahu nan da jimawa kaɗan zai sallame mu mu tafi gida.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya bata lafiya. Sannun ku da ƙoƙari fa. Sannun ku yawwa.
Hajiya, ko dai wannan ita ce amaryar Mahmud ɗin?
Ita ce Siyama ba? Shi yasa ai na ce to ta zo ta duba 'yar uwarta tunda yanzu an riga an zama ɗaya ai.
Masha Allah. Sannu Siyama.
Sannu Hajiya.
Sannu ko? Gaskiya ne. Kai amma na ji daɗi. Allah bar zumunci kuma na ji daɗi wallahi. Sannu sannun ku. Amin ya Allah.
Anty Zakiya. Lafiya ko dai jikin naki ne?
Ba jikin ba ne, Ummi. Kawai dai ina mamakin yadda Siyama ta iya tako ƙafafuwanta ta zo asibitin nan domin duba ni. Kuma ina da yaƙinin ta san duk abubuwan da na aikata mata.
Anty Zakiya kenan. Ai dama ita duniya sauƙi ne da ita. Ke ce kawai kike ɗaukar ta da zafi. Kuma a matsayina na ƙarama wacce ban kai ki tunani ba, na sha faɗa miki cewa ki bi duniya a hankali.
Haka ne Ummi, na gane gaskiya. Kuma ai na canza.
Eh, na gani kin sauya kuma ina fatan Allah ya ɗorar da ke a haka.
Ummi, in dai har fata kike so ki min wanda zan ji daɗi, to ki min fata Allah ya juyo min da hankalin Mahmud ya mayar da ni ɗakina.
Insha Allah, in dai hakan ya faru, zan fi kowa farin ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Sannu.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Mahmud, ai ka shigo ina sallah ne.
Eh, dama na zargi haka tunda lokacin sallah ne lokacin da na shigo.
To ya ka baro Siyama? Tana nan ƙalau ko?
Siyama tana lafiya, tana ma gaishe ki.
Ina amsawa. To ya Zakiya kuma da nata jikin?
Zakiya dai gaskiya tun lokacin da na je na duba ta ban sake komawa ba.
Amma garin ya baka sake komawa ba? Ka ga halin da take ciki. A sanadin ka fa ta kusa rasa rayuwanta.
Haka ne anti. Amma gaskiya bana so in cika sintiri a wajenta ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, Siyama bana so a ranta ta ji wani abu. Dalili na biyu, ita kanta Zakiya bana so yawan sintirin da nake a wajenta ta yi tunanin ko wani abu zai iya sake dawowa tsakanina da ita.
Da wannan dan wannan. Amma hakan ya zo akan gaba. Dama maganan da nake so ka zo mai da kai kenan.
Wace magana? Wani abun ne ya faru anti?
Babu wani abu. Wani tunani dai na yi. Me zai hana inda Zakiya ta ceci rayuwarka, kai ma ka ceto ta daga halin da take ciki?
Ceto kuma? Cikin wani irin hali Zakiya take ciki?
Duk wanda ya san Zakiya a da kuma ya ganta a yanzu, to ya san Zakiya tana buƙatar taimako. Domin Zakiyan da na gani a ranar da na je duba ta, ba ita bace Zakiyar da na sani a da. Mahmud, idan fa baka manta ba, Kwanaki Zakiya da kanta ta zo har nan kuma ta nuna nadamarta a fili. Ni kaina Mahmud ban gamsu da ita a wancan lokacin ba. Amma a yanzu Zakiya tana buƙatar taimakonka. Zakiya tana buƙatar ka a wannan lokacin fiye da kowane lokaci, Mahmud.
Anti, ban fa gane abin da yake nufi ba.
Mahmud, ina nufin kai la'akari da sake auren Zakiya a karo na biyu. Na fahimci Zakiya tana matuƙar son ka, kuma kai ma kana son ta. Wannan auren kuma da kai, ai ya daidaita mata zama. Ka fa san ita mace tamkar wuƙar fawa take, ba ta taɓa wasuwa sai tare da 'yar uwarta.
To anti, amma ba kya ganin kamar yayi wuri? Yaushe na auri Siyama? Ko amarci ba ta gama ci ba, ko shekara ɗaya ba mu yi ba. Yanzu kuma a ce zan sake aure kuma Zakiya, Zakiyan da kika sani na sani, in na shigo da Zakiya ba za ta taɓa bari mu zauna lafiya ba saboda mugun kishinta da rashin fahimta.
Na fi gamsu da Zakiya ta horo kuma ta canja. Ni fa mace ce, inda ban gamsu da sauyawanta ba, ba zan sake cewa ka kuma aurenta ba a karo na biyu. Ina so ka gane, kai da Zakiya ba za ku taɓa iya rabuwa ba. Na fahimci ta shiga rayuwarmu, ba za mu iya cire ta ba, Mahmud. Mahmud, ina so mu sake ba ta dama. Na san a wannan karan ba za ta yi wasa da damarta ba, insha Allahu.
To, shikenan anti. Na amince. To amma gaskiya anti, zan so mu ba wa Siyama dama ita ma ta amince.
Wannan babu laifi, domin Siyama 'yar halakci. Amma ka fahimtar da ita mahimmancin auren Zakiya a yanzu. Amma ina so ka sani Mahmud, ba ka buƙatan izinin Siyama don za ka ƙara aure. Sanar da ita kawai nake so ka yi. Ina so ka rinƙa tunawa, kai fa namiji ne, dole matarka ta bi ka, domin a ƙarƙashin ikonka take.
Shikenan anti. Yadda kika ce haka za a yi.
Allah ya albarka Mahmud, na gode.
Lafiya kuwa? Me yake damun ka haka?
Lafiya ƙalau. Ba abin da ya faru.
Kana tsorata ni, ka faɗa min in wani abu ne ya sake faruwa.
Akwai wata magana da nake so na yi da ke. Ina kuma fatan za ki fahimce ni kuma ki karɓi maganar ta.
Ka faɗa min ko ma menene, zan yi ƙoƙari na fahimce ka.
Siyama, ya za ki ji idan na ce miki zan ƙara aure?
Aure kuma yaya Mahmud? Me yasa za ka ƙara aure?
Siyama, idan na ce zan tsaya in lissafa miki dalilan da suke sa namiji ya ƙara aure, to tabbas har gari zai waye ba zan iya gama lissafa miki su ba.
Ban damu da dalilin sauran maza ba, naka dalilin kawai nake son ji.
To amma me yasa ba za ki damu da sanin wace ce zan aura ba?
Yaya Mahmud kenan. Ai na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
Kamar yaya?
Ba zai wuce Zakiya kake so ka ƙara aure ba. Idan kuma ita ce, gaskiya bana goyon baya.
To ya aka kika sani?
Na riga na gano take-takenku, kuma na lura da duk wani abubuwa da yake faruwa tsakaninku, kuma na san yanzu ta riga da ta shawo kan Anti Hauwa, kuma ita ce final decision ɗinku.
To, Siyama, gaskiya Zakiya tana buƙatar taimako. Tana buƙatar na taimake ta.
Ban hana ka taimaka mata ba, amma me yasa za ka aure ta?
Siyama, ai babu taimakon da zan yi wa Zakiya da ya wuce na aure ta.
Ni me zai hana ka taimake ni? Me zai hana ka yi abin da nake buƙata?
Me kike buƙata, Siyama?
Ka haƙura da auren Zakiya, idan kuma ya kama dole sai ka yi aure, to ka auri wata ba ita ba.
Amma me yasa?
Saboda ba ta so na tun asali. Ka tuna ta san halin dokta, amma ta je har cikin gidanmu ta ba da shaida mai kyau a kansa saboda in faɗa mummunan hali. Da wannan za ka haɗa ni kishi?
Siyama, wallahi ba haka Zakiya take ba. Yanzu ta shiryu.
Ki dubi abin da ta yi min a kwanan nan, ko shi kawai ya isa ki zama convinced cewa Zakiya ta yi laushi kuma ta shiryu.
Idan kuma ta yi hakan domin ta samu karɓuwa ne kuma fa. Ka yi tunani mana, me yasa dare ɗaya Zakiya za ta gyaru?
I'm sorry, Siyama. Na riga na amsa wa Anty Hauwa zan ƙara aure. Ba zan iya facing ɗinta in ce mata a'a ba.
Oh, ita antin ce take so ka auri Zakiya? Me yasa za ta yi min haka? Me yasa ba za ta kalle ni ba?
Ba haka ba ne, Siyama. Ki yi haƙuri. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ki mana addu'a da fatan alkhairi kawai.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Hashim, kai ka san ko wace ce Hidaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gayan ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan aurenki baki gayan ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so.
Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai, kinki.
Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke ga wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya, ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki. Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne ana cikin.
Musaya, an yi musaya.
Zakiya, ya jikinki?
Da sauƙi anti, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi. Jiya Mahmud yake ce min an sallame ku. Shine na ce to bari in yi maza in zo in duba ki.
Wallahi mun gode sosai. Ya mutanen gida a wajen su Mahmud?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya bar zumunci.
Haba Hajiya. Ai babu komai. An riga an zama ɗaya. Dama na zo ne in yi dubiya kuma da wata muhimmiyar magana da ta kawo ni.
A'a to, ai ba komai. Bari in ba ku waje ko?
A'a. Ai ba tashi zaki ba. Wurin ki na zo. Da ke nake so a zauna ai magana.
Haka ne.
Dama Hajiya, akan maganan makoman auren Zakiya ne da Mahmud. Na zauna ne wani ɗan nazari. Me zai hana su dawo su ci gaba da zama? Su mai da aurensu su ci gaba da rayuwa a tare.
Amma na ji daɗi matuƙa da wannan maganar da kika zo da ita Hajiya. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. To Zakiya, kin ji dai abin da Hajiya Hauwa ta ce. Ke yanzu meye ra'ayinki akai?
Umma, ani kowa ya san makomata akan Mahmud. Ba ni da abin da zan ce gare ki anti, sai dai in ce na gode, Allah saka da alkhairi, kuma insha Allahu ba zan ba mara ɗakunya ba.
To shi dai Mahmud mun riga mun yi magana da shi. Shi yasa na tattako in zo in samu Zakiya in ji ta bakinta. Za ta amince da ta koma gidan Mahmud su ci gaba da rayuwar aurensu?
Wannan abu ya yi daɗi. Allah Ubangiji ya shiga lamarin to. Allah kaɗa fitina.
Amin amin.
Allah ya kiyaye kuma na gaba.
Amin amin. Amin amin.
Na gode sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Amin ya rabbi, amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin. Dama ina so Zakiya in ja miki kunne. Musamman da ya zama yanzu Mahmud yana da mata. Kin ga da keke ɗaya ne, yanzu kuma za ki je ki zama da 'yar uwarki. Dan Allah Zakiya, kar ki ba mara ɗakunya, ki yi haƙuri, ku zauna lafiya. Babu rayuwar da tafi wanda yake son ka, ka zauna zaman aure da shi. Kin ga Zakiya, ni na wuce gaba akan Mahmud ya rabu da ke. Kuma yanzu na zo na dawo ina nema ku koma ku yi zaman aure tare, saboda yanzu na ga ɗabi'unki gabaki ɗaya kin canja Zakiya. Kuma ita kanta abokiyar zamanki wallahi ba ta da matsala. Yarinya ce mai sauƙin kai.
Insha Allahu anti, na yi miki alkawari zan ɗore a haka. Ba za ki taɓa samuna da matsala ba insha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin Hajiya, ai ni abin da nake gane musu da mugun da baka sani ba, gara wanda ka sani. Ku ci gaba da rayuwa da shi ku zauna lafiya.
To Zakiya, tsakanina da ke babu wani dogon turanci, ni da ke kar ta san karci. To amma kafin mu koma zaman aure, ina da wasu sharaɗai guda biyu da nake so ki amince da su.
Ba matsala insha Allah. Ka faɗi kuma menene, insha Allahu zan yi.
Sharaɗi na farko, ya zama dole ki girmama Siyama tunda ita ce babba.
Eh, na amince.
Babu komawa gidan rediyo a matsayin ma'aikaciya.
Saboda me?
Kin ganki ko? Ina jin ke kika ce kowane sharaɗi ne in faɗa za ki iya bi.
Eh, haka ne. Amma wannan sharaɗin ya yi min tsauri ne.
Shikenan, in baki shirya ba, babu damuwa.
A'a, ba haka fa nake nufi ba. Ka yi haƙuri. Shikenan. Na haƙura da aikin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ni ban ji ɗuriyar Ummi ba. Tana ina ne? Ina Ummi?
Ka ji ka ko? Kawai ba ma taɓa yin magana da kai sai ka sako min maganar Ummi a ciki. To ba sa nan. Sun tafi unguwa ita da Hajiya, kuma insha Allah har ka tafi ba su dawo ba.
Kai Zakiya. Me kawo wannan abun?
Kai zan tambaya me ya kawo ka nan.
Ka tambaye ta.
Kiya, ba na so in sake ganin wannan mutum a nan.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi. Mayaudari, maci amana. Baka isa ba.
Zakiya, ba zan ce ya tafi ba, domin watakila wajen su Hajiya ya zo. To amma yau ta zama rana ta ƙarshe da zai sake zuwa gidan nan.
Don Allah ka yi haƙuri. Kai ma ka san kan ba daɗi. Ban san da me ya zo ba. Amma kuma menene yanzu nan zan je in buga mishi biza ya kama gaban shi.
Better. I'll call you.
Zakiya. Ba na ƙaunar ganin gayan nan. In fact, duk duniya babu wanda ba na ƙaunar gani kamar sa.
Kai dai ba ka rabo da shirme, Bello. To banda abinka, me idan ka ga Mahmud a gidan nan? Ko dai ka manta mission ɗinmu ne?
Shikenan. An gaya min ne baki da lafiya. Shi yasa na ce bari in zo dubiya. Sannan kuma in ji a ina muka kwana. Domin na ga kamar ba za ki iya wannan aikin ba.
Me yasa ka ce haka?
Zakiya. Saboda na ga kina shirin mutuwa da plan ɗina ne. Kina ta ƙoƙari, ko kuma in ce idan gidan Mahmud zai miki wahalar komawa, ni gidana ba zai miki ba. Abu ne simple da ya kamata ce kin fahimta, Zakiya. Sannan kuma ki bar batun Siyama. Ki tsaya mu sasanta, ni na san yadda zan dawo da ita gidana.
Yanzu kai a haukanka Bello, kana tunanin ni zan dawo gidanka? Kuma ka haɗa ni da Siyama mu zauna mu biyu?
Gashi kuma kina so ki koma gidan Mahmud. Ki je ki zauna da Siyama a matsayin matarsa. Hmm?
Eh, Mahmud daban, kai kuma daban.
Zakiya, me Mahmud ɗin ya fi ni ne?
Yanzu dai ka dakata ka ji. Kaga wannan zuwan da kaga Mahmud ya yi gidan nan, to maganar komai muka yi da shi. Sannan ka gaggauta tashi ka fita ka bar gidan nan kafin su Hajiya su dawo. Sannan ina fatan ka ji gargaɗin da Mahmud ya yi akan kada ka ya ƙara ganin ka a gidan nan. Dan ni matar wani ce nan da 'yan kwanaki.
Allah ya Zakiya. Kin ci abinci.
Ai ya zama maka wajibi ka yi abin da na ce matuƙar kana son mafarkinka ya zama gaske.
Siyama, ki yi haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Ki mai da komai ba komai ba. Labari ya zo min, Mahmud ya ce min kin ce ba za ki zauna gida ɗaya da kishiyarki ba. To idan ma har wani abu kike tunanin zai faru, ni zan zame miki garkuwa a cikin gidan nan. Babu wani abin da zai faru. Ke dai kawai ki ci gaba da mamijinki biyayya da kuma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya.
To shi kenan. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Siyama, ina kuma mai baki shawara. Ki kama mutuncin kanki, sannan ki riƙe kanki. Girma ne ya riga ya zo miki. A yanzu ke ce babba. Kar ki sake ki bari a rena ki. Kuma ke ma Siyama, kar ki sake ki shiga gonarta da har za ta kai ga tarina ki. Wannan girma ne ya same ki, babu yadda za ki.
Allah ya bani ikon ɗauka.
Amin. Kai ma Mahmud na dawo kanka. Yanzu wani girma ne ya sake hawa kanka. Dan Allah, dan Annabi Mahmud, ka yi ƙoƙarin kwatanta musu adalci. Ban ce za ka iya musu 100% ba, amma ka kwatanta. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa dawo wanda Zakiya ta yi cikin gidan nan ya zame mana alkhairi ga baki ɗayanmu.
Amin anti, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, dukan ku nan ba yarinya, kuma ba wani dogon nasiha zan yi muku ba saboda already an riga an yi muku a gida, kuma kowacce a cikinku ta mallaki hankalin kanta. Sake tunatar muku da zan yi shine da Allah, ita rayuwar duniya zo mu zauna ne zo mu saɓa. Amma shi Allah da zuciya yake amfani. Mu gyara zuciyarmu, mu mu'amalanci juna don Allah, to Allah zai taimake mu. Idan akwai wani matsala, da Allah, ni dai ba zan kwanta da kowacce a cikinku ba a raina. Duk wadda ta ɓata min, zan zauna muyi magana da ita na nasiha mu gyara. Saboda rayuwar duniya da rayuwar mu'amala gaba ɗaya zaman haƙuri ne da kuma fahimtar juna. Kafin mu kai wannan matsayin sanda muka fahimci juna, so mu ƙara haƙuri, mu yi addu'a kuma mu yi tolerating juna. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Ha, Zakiya, ya dai?
Ba komai, ba komai.
Look, what's wrong, Siyama?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine Yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria.
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan mi rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujuro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren?
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
A!
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara?
Wallahi sai kin yi abin da za ki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba ki da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Ban wa zai maka asiri?
Bada umarni Aminu Manir K Isa.
A je kotu in haka yake buƙata. Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar Haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi
Ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam. Ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya? Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.